مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan uwa musulmi, kamar yadda na faɗi, huɗubar mu ta yau tana tsokaci cewa lallai sallah ita ce ginshiƙin addini ga baki ɗaya. Yan uwa, in mun ka duba yanzu, koyaushe gashi muna cika masallatai, muna ta salloli, kuma ga halin da muka samu kanmu ciki. Ko ba mu waiwa an cika farillanta, mun cika rukunnanta, ko akwai hushu'i cikinta sosai, kuma Allah ya bar mu cikin wagga fitintinu, kuma muna nan muna roƙon Allah sauƙi koyaushe. Yan uwa musulmi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wannan da ya farlanta sallah akan dukkanin bayinsa muminai maza da mata, kuma ya sa ta ginshiƙin wannan addini tsayayye, kuma ya sanya ta lalle asali na dukkan kyawawan ayyuka. Komi kyan aikinka, in an ka tabbatar da baka sallah, ko kuma wasu ce sun gane ka, wasu kuma su ce ba su ganin ka, ko dai gashi nan dai in an tada sallah kana wannan unguwa, sai ka da an kira sallah sai ka bar ta ka koma wannan unguwa kafin ka kai an gama da sauransu dai. Dukkan irin wannan abubuwa dole ana nan ana kula. To kaga komi kyawun ayyukanka, in ba a tabbatar kai mai tsaye da sallah ne ba, kaga baka zama cikin masallata ba, ƴan uwa. Lalle Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya farlanta sallah gare mu, salloli guda biyar, kuma ya sanya musu lokuta, kuma kowace tana da lokacinta, ƴan uwa. A wani hadisi da Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, ya kawo na Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsira da aminci, yana cewa salloli guda biyar Allah ya wajabta su akan ba, kuma Allah ya bar mu cikin wagga fitintinu, kuma muna nan muna roƙon Allah sauƙi koyaushe. Yan uwa musulmi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wannan da ya farlanta sallah akan dukkanin bayinsa muminai maza da mata, kuma ya sa ta ginshiƙin wannan addini tsayayye, kuma ya sanya ta lalle asali na dukkan kyawawan ayyuka. Komi kyan aikinka, in an ka tabbatar da baka sallah, ko kuma wasu ce sun gane ka, wasu kuma su ce ba su ganin ka, ko dai gashi nan dai in an tada sallah kana wannan unguwa, sai ka da an kira sallah sai ka bar ta ka koma wannan unguwa kafin ka kai an gama da sauransu dai. Dukkan irin wannan abubuwa dole ana nan ana kula. To kaga komi kyawun ayyukanka, in ba a tabbatar kai mai tsaye da sallah ne ba, kaga baka zama cikin masallata ba, ƴan uwa. Lalle Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya farlanta sallah gare mu, salloli guda biyar, kuma ya sanya musu lokuta, kuma kowace tana da lokacinta, ƴan uwa. A wani hadisi da Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, ya kawo na Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsira da aminci, yana cewa salloli guda biyar Allah ya wajabta su akan bayinsa, sun zama wajibi ga wanda duk ya ansa musulunci, wanda duk ya amsa musulunci ya tabbatar da kalmar shahadar nan da sharuɗanta, to wajibi ne gare shi ya bayar da sallolin nan guda biyar. Wanda duk ya zo da su bai tozarta komi daga cikinsu ba, bai yi walakanci da komi ba, bai sakwarkwatar da komi ba daga cikin haƙoƙansu, ya tambayi maluma sun mai bayanin yaya ake sallah, sun haɗa mashi ya riƙe, yana nan bisa ga tambaya yadda dai zai gyara sallah te. ‘Yan uwa, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai alƙawari tsakanin shi da Allah na cewa zai shigar da shi aljannarsa. Wanda kuma ya zo da ita kuma bai cika dukkan sharuɗanta ba, kawai yadda ya ga dama, kamar ita nas, kawai dai mutane suna yi, shi ma ya bi ribibi yana yi, to wannan ba shi da wannan alƙawari tsakanin shi da Ubangiji. In Allah ya so ya tahi wurin Allah subhanahu wata'ala, in ya so ya azabtar da shi, in kuma ya so ya gafarta mashi. Da yake Allah mai tausan bayinsa ne, mai rahama ne, mai jinƙai ne, rahamarsa ta yi uquba shi yawa. Idan ka tema Allah, baka yi shirka da Allah ba, baka haɗa shi da wani abu ba, to nan wurin ba mai iya yanke maka hukunci tun nan duniya. ‘Yan uwa, ba mu da wani uzuri wanda zai sa mu ƙi ba da sallah a cikin lokacinta.
Yan uwa, mu sani wanda duk ya kiyaye sallah, yana cika ruku'inta, yana cika sujadarta da kyakkyawan karatunta, to haƙiƙa wannan abu in ya tsare shi a haka, to ko shi tsakanin waccan sallah tashi ta asuba da sallah azhur ɗin shi, to wannan karkarewar zunubi ne, ƙananan zunubai, matuƙar ba yana zuwa da manya-manyan zunubai ba. To tsakanin wata sallah da wata, to karkarar zunubai ne wannan tsakanin. ‘Yan uwa, mu sani lalle Allah Ubangiji maɗaukin sarki yana gafarta dukkanin manyan zunubai da ƙanana ga bayan shi waɗanda ya so. To don haka kaga a wannan, to mu sani lalle lalle ita sallah lalle ita ginshiƙin addini ce. A wata aya kuma lokutanta Allah ya haɗe su a wannan aya na cewa Allah maɗaukin sarki yana cewa ku tsaye da sallah lokacin da rana ta karkata daga tsakiya har ya zuwa shigowar dare. Kaga wannan lokaci mun san kowanne salloli an wajibi akan mu tsakanin inda rana ta karkata daga tsakiya da rana ɗin nan, mun san sallolin da muke yi su ne a zuhur, la'asar. Idan kuma dare ya shigo kuma mun san sallolinmu magariba da isha. Haka kuma akwai ƙur'anul fajr, ita ce asubahin. Yan uwa musulmi, a wani hadisi ne mai tsiyar aminci ya ce babu wani mutum musulmi wanda lokacin sallah ta wajibi ta farilla za ta zo mashi, ko da lokacin zai zo sai ka zabura ka tashi ka kyautata alwalarka, ka sai ka kyautata tsoron Allahnka a cikinta, ka na dukkanin zunubanka kamin sallan nan. Matuƙar dai ba kana zuwa da manya-manyan zunubai ba. In ka tsare haka, to dukkan shekararka tsakanin sallah da sallah kafara ce gare ka, kamar yadda muka faɗi. Ɗan uwa musulmi, mu sani lalle wanda ke wasa da sallah, to ko shaidar sama bata hallata ba, bai hallata. Wanda ke wasa da sallah, to ko shaidar sama bata hallata ba, bai hallata sallamarsa cikin jama'a ba, saboda shi ya yi wasa da dukkanin addinin shi baki ɗaya. Sallah ita ce dukkan ginshiƙin addini. In dai kana kyautace ta tare da sani, kana da ilimi a kanta, to sauran wasu abubuwa duka suna iya shigewa ciki. Idan aka tai lahira aka samu sallar ka kyakkyawa, to dukkan sauran ayyukan ka da kai rauna-rauna suna iya shigewa ciki. ‘Yan uwa musulmi, lalle mai wasa da sallar shi, to ku sani ba cikakken mai ba shi da amana, kuma ha'inci a nan wurin ya zama. To mu duba yanzu halin da muke ciki, rashin amana ya yi yawa, kuma ga masallata cike da masallatayya ko ina, ga sunan cike, amma kuma sai ka yi tunanin wana ne zaka ba amana. ‘Yan uwa musulmi, mu duba yadda ha'inci ya yi yawa a yanzu. ‘Yan uwa musulmi, lalle mai wasa da sallar shi a wajen mutuwar, tun wurin mutuwar sama zai haɗu da hushin Ubangiji, wajen hitar da rayuwarsa za ta hita cikin wahala da ƙunci. Kuma ko da mala'ikun sun tahi da ransa za su tahi da shi sama, ‘yan uwa musulmi, to babu ƙofar da za su yi sama da shi, sai dai a dawo da shi a cikin rayuwar nan, shi cikin ƙabarin shi. To ƙabari akwai huɗuba da yake mashi da wasu lafuzza na larabci ga sunan, zai ce bai yi maraba da zuwanka ba, saboda kai ka zan kana tozarta haƙoƙa, huƙuƙ da hudud na mahaliccin, na Allah Maɗaukakin sarki mahalicci. Ka zauna bayan Allah, ka sha iskan Allah da ruwan Allah da sauran dai ni'imomi ga sunan, ga gani, ni'imar ji ga sunan dai, ni'ima abinci ga yanan, in an yi ruwa baka sanya aka yi a hitar da tsirrai ba, duk Allah ya kai da su ga sunan, ka ci duk abin da kake so, ka sa abin da kake so na sutura. In ni'ima ta yawa ma kana da sutura ta lokacin zafi da ta lokacin sanyi.
Amma kuma baka tsaya ka ba da haƙuƙ da hudud na Allah subhanahu wata'ala, baka tsaya kai sanya ake sallah ba, ka sanya da kake tsaye da ita ba, baka cika sallah ka da tsoron Allah ba. Yan uwa musulmi, mu sani lalle sallah ita ce dukkan ginshiƙin addini. Wanda ya tsaye da sallah cikakka kyawawa, tsaye da sallah daban, ina sallah daban. Dole ne ka sanya ake yin sallah, kuma ka san menene farillanta, rukunanta, sharuɗanta, duk ka je ka tambaya in baka sani ba. Yan uwa musulmi, abun yana da sauƙi. Ga malamai nan, na isko malami yana bayani anan, Allah shi saka mashi da alheri da sauran dukkanin malamai masu ƙoƙari. Ga sunan tsakanin magariba da isha'i, ga sunan su sanya mahalarori daban-daban suna ta bayani. To idan an zo nan, ana son ka zo da kyakkyawar fahimta da ke da niyyar ka fahimci mi suke faɗi, da kuma ji sama alƙabul kenan, ka zo da jinka na karɓa abin da suke faɗi. Yan uwa, mu sani lalle sallah ita ce dukkanin ginshiƙin addini. Wanda ya tsaye da sallah shi kyakkyawa, ya tsaye da addininsa. Wanda kuma ya ruguza ta, to kamar ya ruguza addinin shi. Yan uwa, kara mu shagalta, kara mu tozarta wajen tozarta haƙoƙin sallah domin shawace-shawace da jin daɗi na duniya. Yan uwa, a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wanda a hadisin da Anas ya kawo ɗan Malik, yana cewa akan saukat wannan suratul Falaq, inda Allah maɗaukin sarki ya ce ka ce kana neman tsari daga falak. To shine Anas yake tambayar mai tsira da aminci su tabbata a gare cewa menene falak? Shine yake faɗa mashi cewa wata irin rijiya ce a jahannama da tsuntsu zai tashi ya yi nuta shekara 1000 ba zai iya kai ƙarshen wannan rijiyar ba. Shine Anas yake tambayar mai tsira da aminci cewa don wa aka yi ta wannan rijiya? Shine ya ce an yi ta don masu wasa da sallar su, ga su lafiya, sai mutum ya mimmiƙe ya yi zaman shi sai sadda ya ga dama can ya yi, ko kuma irin masu mutum ya yi asuba bayan azuhur, ya yi la'asar bayan magariba, a gashi nan dai wani ya taso tun yana yaro da haka nan kuma har girma ne ya riƙe wannan abun yanayi, amma ya yi magana kuma yana ganin kamar yana cikin masallata. Yawa mu sani lalle wanda duk ya cika sallar shi ta cika da tsoron Allah ya kyautata ta, haƙiƙa zai arzita a nan duniya kuma da lahirar shi, zai zama cikin masu arzikin duniya da lahirar shi. Ya ku ƴan uwa musulmi, mu kiyaye lokutan sallar nan guda biyar, mu zan muna yin su cikin jam'i koyaushe don neman yarda Allah subhanahu wataala. Ɗan uwa musulmi, lalle mu sani tsaye da sallah kyakkyawa kamar yadda bayani ya gabata, to yana ba da kariya ga dukkan musibu, kariya ce ga dukkan musibu a nan duniya, kuma Allah zai saka ma ma'abucinta da sauwaƙa mashi dukkanin al'amuransa, kuma Allah zai sanya albarka a cikin dukiyarsa da kuma ayyukansa da dukkan dai abubuwansa. Allah yana mashi bishara da samun rahama. Allah ka sanya mu cikin bayansa wanda zai yi ma rahama. Ɗan uwa musulmi, daga cikin sharuɗanta akwai musulunci. Kaga kahiri, sallah bata wajaba ga kahiri ba. Kuma daga cikin sharuɗa na musulunci tabbatar da shahada ta nan, kalmar shahada, to ya riga umarni da a yi sallah. Domin mi? Domin faɗa mai tsira da aminci a wani hadisi cewa an umarce ni da in yaƙi mutane har sai sun tabbatar babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma sun tabbata lalle abin yabon nan manzon Allah ne, su tsaye da sallah kuma su ba da zakka. Ɗan uwa musulmi, lalle daga cikin sharuɗan sallah akwai hankali kuma akwai balaga. Wa'annan sharuɗa guda biyu suna daga cikin sharuɗan sallah. Domin sallah bata wajaba ba ga mara hankali face sai ya dawo mai hankali. Haka yaro, sai dai an ce ku koya ma yaranku ibada tun daga shekara 7. Idan sun kai shekara 10, To in ba su in ba in suna wasa da ibada, ku buge su. Don a wani hadisi mai tsira da aminci ya ce an ɗauke alƙalami, ba a rubuta mashi komi. Shi wane ne? Wasu mutum guda uku, abu mutane guda uku an ɗauke alƙalami a kansu. Na farko akwai mai bacci. Kaga bacci yana cikin uzuri na mutum, bacci ya kwashe shi, ba a tada shi, bai samu ya tada shi ba har lokaci ya abu nan, wannan uzuri ne. Haka yaro har sai ya yi maholki za a fara rubuta mashi. Haka shi ma na ukun su mara hankali, shi ma ba a rubuta mashi komi, ba a rubuta mashi lada, ba a rubuta mashi zunubi, har sai hankalin shi ya dawo nashi. Haka kuma shigar lokaci, da lokaci ya cika babu dalilin ka na cewa ba ka yin sallah. Irin masu cewa sai ta nuna, to ku yi hattara kar ku zo ku wuce wuri, don kuna iya wuce wuri. Yan uwa musulmi, lallai a wani hadisi farkon Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa farkon abin da za a wa bawa hisabi da shi shine a ranar alkiyama shine sallarsa. Idan an same shi ta cika, to hakika dukkanin ayyukan sun cika. In kuma bata cika ba, saboda rahama da luɗufa ta Allah subhanahu wata'ala ga bayansa, jama'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai a ce mala'iku ku je ku diba cikin ayyukan bawa na taɗawu'i, kamar irin yanzu azumin ga da muke yi, Tasu'a da Ashura, da irin azumi uku kowane wata, da irin azumin Alhamis da Litini, da azumi mahi yawan Sha'abana ka yi azumi a cikin shi, da sauran dai azumma na wa'anda shari'a ta zo da su, irin azumin sitatu Shawwal, to idan mutum ya tsare da sauran irin azumin Arfa, to su ne dai wa'anda aka zo da su. To sai Allah ya ce a tai a duba cikin ayyukan kana ta ɗau'i da sauran ayyuka irin sallolin nafila da sauransu, a samu abin da za a cika maka sallarka ta yi daidai, sannan zakkarka a duba, sannan sauran ayyukanka duka an karɓa. Yan uwa, ku duba wannan rahama da tausayi na Allah subhanahu wata'ala ga bayansa. Allah shi karɓi dukkanin ayyukanmu, ya karɓi sallanmu, ya ba mu ladar da ake bayarwa, kuma shi ba mu kariya daga fitintunu da musibu. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullaha al-azim al-jalil yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamukumur rahman.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا صفوفكم، اعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر.
Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Masu kallonmu da sauraronmu, kuna tare da tashar Bahasan Online TV, tasha wadda take kawo shirye-shirye na addinin Musulunci, siyasa da sauransu. A hali yanzu muna nan masallacin Imamu Malik da ke nan Damba Kwatas, wato Gusau, jihar Zamfara, inda Malam Na'ibi ya jagoranci sallar Juma'a a yau, inda ya maida hankali ga huɗubarsa na sallah da kyautata sallah da kuma kiyaye sallah. Idan dai za ku bi huɗubar, za ku ga cewa malam ya yi magana ƙwarai da gaske cewa ana taruwa masallatai ana cikawa, amma kuma yaya ake yin sallah, inda malam ya yi magana kan ayoyi na Alkur'ani mai girma da kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wayanda suka yi nuni da cewa a yi sallah kan lokaci, kuma a kyautata sallah, a kyautata ruku'i, sannan a kyautata wajubbanta da sharuɗanta da lokutanta. A nan ne muka zo ƙarshen wannan huɗuba ta sallar Juma'a a nan Damba Kwatas, wato masallacin Imamu Malik, inda ni Bello Hassani da kuma masu taimaka min a wannan kawo wannan huɗuba kai tsaye muke cewa sai wani mako in Allah ya yarda.